Ce mahaifiyar Alkasim ya zo da safe yau ɗin nan gidana ya same ni. Muka zauna muna hira da shi, muna ta hira da shi, sai nake ce mai, yaya baka na ga ba ka fita aiki ba? Sai ya ce mai yana so ne a duba mai mashin, kanin sai yake jira ya buɗe ya fito sai ya zo duba masa mashin. Sai na ce to idan ka fita dai kar a yi gaggawa a ce za a faffaɗa hanyoyin da ba su dace ba, ka tafi kawai aikin ka iya iya within area Hausawa kawai, kar ka je kai nisa. Ya ce mun to shikenan. Ya fita kaɗan kenan, wallahi sai na ji jefa jefa kenan. Sai na ce, kai Fati, i gudu ki duba min waje me yake faruwa. Tana duba ya ce, mama, wallahi ta gana guje guje. Na leƙa kawai sai na hango, sai na ce masa ku yi baya, ku yi baya, kar ku wannan. Sai nake ce ma yaran Christians ɗin da suka yi hanya sosai da sai nake ce musu ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Sai ɗaya a cikin yaran Christians, wani fari haka, sai yake ce min, danna min ashar da zagi. Sai na ce mai ku yi haƙuri dan Allah. Daga nan wallahi na dawo kaɗan kenan sai na ji guri ya tarike da su tear gas ne, duwatsu ne duk a cikin gida. Sai baban na ce mu fita, sai ya ce mu ka bara mu fita mu zauna ciki. Ya sa sakata kulle ya ce mu zauna. Ce an mu fita kar wani abu ya zo same ce mu zauna. Yara suna kira, shi ma iya kira na, mama ya kuke? Na ce muna cikin gida, baban ka ya kulle. Ya ce ba damuwa, to ku zauna. Na ce to. Can a jima sai Umar ya sake kira na, mama kun fita? Na ce wallahi muna ciki. Sai Umar ya taho, yana zuwa bai samu hanya ba.
Sorry, shi waye Umar din?
Umar yaro na ne, kanin sa ne.
Okay.
Sai ya dubo ta katanga, sai ya buɗe ƙofar ya ce mama ku fita, baba a fita. Baban ya kafe ya isa, samari suka rirrike shi, yana kuka yana wallahi baran fita ba, in na fita za zuwa mana barna. Ya ce me ba kuwa ce a tafi. Muka fita muka tafi, muka fita mun gangara, sai na kira wannan, sai na ce kai a ina kake? Sai ya ce mu gashi na a nan gwaje kaza hakan nan, amma yanzu mun fita. Na ce eh mun fita. Ya to shikenan, a
Ina ne? Sorry, ya haƙuri baba. Masu sauraro za su san ina ne waje kaza hakan nan.
Okay, daidai wajen makarantar Alburhan.
Wajen Duwala Junction kenan?
No, wajen cikin Madaki.
Anguwar Kuba
Cikin Madaki ne wajen Alburhan.
Okay, cikin Madaki. Okay, to ci gaba, ci gaba.
Ta daidai nan gurin na kira shi, sai ya ce mun kun gangara? Na ce eh mun gangara. Mun shiga gidan su inda shi kanin nasa yake zama, mun huta haka nan muna zaune, sai na ce kai bari in kira yayan su dai in ji a ina ike. Na daga waya na kira, sai wani ya ɗau waya. Sai na ce masa ina ike? Sai ya ce mun a yana nan. Na ce a'a ba shi ba ne. Eh, na ce ba shi ba ne, ka ba mai waya. Sai ya tsaya min dibi-dibi, sai ya ce mai waya fa gaskiya an harbe shi amma a kafa. Na ce an harbe shi wai? Eh. Na ce ina aka kai shi? Wai masallacin Juma'a. Na ce to bari mu je. Muka kama ya zamu dan na kan tafiya, sai na ji wasu suna magana. Suna cikin magana sai wani ya hango ni aka sai ce kai ga maman su. Sai yake ce mun ai a kafa ne aka harbe shi, amma yanzu ki tafi asibitin nan Lata Hazan. Na ce to. Na kama yan tafi Lata Hazan, sai wani sake ce mun a'a ba kake je nan mama, ki dawo, ya shi ne yanzu ina aka wuce da shi a mashin an kawo shi gida. Na ce to an daura gurin ne? Ce an daure. Na ce to. Sai muka taho nan cikin da shine kafin shigo ma na ga mata a waje ana ta koke koke. Na ce to abinda Allah ya aiko baka da yadda za ka yi. Yawa shi ya baka kuma ya fi ka so, ya karɓi abinsa a lokacin da ya ga ya dace. Sai dai mai addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya rahama.
Shi wannan Alkasim din yana da iyali?